Zo a kawo nan tuba.
1992 zuwa 1994, inda ya samu advanced diploma. Ya yi karatu a University of Reading daga hijirar 1984 zuwa 85, inda ya samu master's degree. Bayan wani ɗan lokaci daga wannan, bayan kusan shekara 4, ya ƙara tafiya University of Reading a United Kingdom, ya samu PhD ɗinsa. Yau gashi Allah cikin rahamarsa da hikimarsa da baiwarsa, bayan shekara 20 da samun PhD, Allah ya sa Professor Hafiz Abubakar ya zama shehin malami a kan fannin da ya zaɓo wa kansa. Allah ya sa albarka, Allah ya sa alheri, Allah ya wanzar da ci. Bayan wannan ya yi ayyuka daban-daban. Daga bayan bar secondary school ya yi aiki a sashen watsa labarai na gidan gwamnatin jihar Kano daga hijirar 1973 zuwa 75. Ya riƙe mukamin manajan gine-gine a kamfanin da ake kira a wannan lokaci Bayajidda Limited Trading Company a Azare. Daga nan kuma ya yi bautar ƙasa a Agri Development Project na Kogi State na Ayamma a hijirar 1982. Bayan wannan lokaci ya zo ya yi aiki a Kano Polytechnic daga hijirar 1982 zuwa hijirar 1995, tsawon shekara kusan 17. Haka Allah ya yi wa tsarin aikinsa. Daga nan ya riƙe matsayi daban-daban na head of department a wannan polytechnic, ya yi chief examination officer, ya bar polytechnic a hijirar 1985 a matsayin mukaddashin darakta, inda ya koma Bayero University a cikin hijirar 1985, ya koma jami'ar Bayero. Wanda a jami'ar Bayero a halin da ake ciki tun daga zuwansa zuwa ya yi lecturer, ya yi
Fitilan nan mana. This light. Put on this light. Call somebody immediately. It's too dark.
Malami wato reader daga hijirar 1988 98 zuwa hijira 2011.
Saboda ba a ganin bidiyon su.
Ya yanzu a halin yanzu da Dr. Hafiz Abubakar, sorry, Professor Hafiz Abubakar shine head of department na biochemistry. Wanda aka sani kuma Dr. Hafiz Abubakar ya nazarci abinci ne da nau'in abinci Sarrafa shi a cikin abinci kan wannan fanni a cikin cikin ɗan adam ya zai zama, ya za a sarrafa shi, ya kuma zai gina cikin ko zai lalata ciki.
Put on those lights.
Shi ne fannin ƙwarewarsa, kuma akan haka ya fice a hanyoyi daban-daban. Kowa ya san a wannan fanni Professor Abubakar ya yi rubutu daban-daban.
It's too dark.
Ɗaya daga cikin wanda ya sa a zukatan mutane shi ne maganar kafuza monosodium glutamate da illarsa a cikin ɗan adam da kuma me zai iya haifarwa da kuma gwagwarmaya da yake don a tabbatar an fitar da shi daga kasuwa. Amma.